Da ƙoƙari.
Yawa, barka da.
Bari mu soma labarin wasannin da ƙungiyar tarayyar Afirka.
Afirka ba.
CAF kenan.
CAF kenan, hukumar ƙwallon kafa Afirka.
To nan fa kwamitin da ke sa ido ne kan kashe-kashen kuɗaɗe a hukumar ta CAF ya buƙaci a dakatar da sakataren CAF King Veron Mesongo Omba daga muƙamin sa bisa laifin ɓatar wasu kuɗaɗe da ba a yi bayanin su ba a kan wato yayin tsare-tsaren ayyukan CAF kin a shekara ta 2023.
2023.
Eh, wadda shekarar da ta gabata kenan. To kwamitin ya zargi sakataren da hannu wajen ɓacewar miliyon 16 na euro, kwatankwacin sama da biliyon 10 na sefa. Idan kuma aka kwatanta shi da naira, to za su kai biliyan 28 na kuɗin naira. Kasan kwamitin ya ce wato ya zargi jagorancin hukumar sun kasa yi masa bayanin kan ɓatar miliyon 16 daga cikin miliyon 25 na euro da aka tsara kashewa a shekarar ta bara. Wato miliyan 9 kawai aka iya bayyanawa, 16 ba sai inda suke ba, alhali an ce an kashe wato miliyan 25. To, Abdullahi, an bayyana sunayen wasu mata a shekara ta 2024 da suka yi fice sosai wajen tsere na mita 100. Waɗannan matan kuma biyu daga cikinsu 'yan ƙasar Cote d'Ivoire ne. Akwai Marie Jose Talum, wadda 'yar ƙasar Cote d'Ivoire ce, ta haskaka sosai a shekara ta 2024. To akwai wata ɗan ƙasar ta Cote d'Ivoire ita ma, Jessica Gbe, ita da kanta wato ita ce ake gani yanzu tana ƙoƙarin maye gurbin ita wannan Marie Jose.
Tauraron take haskawa yanzu ba.
Sosai, tauraron take haskawa sosai, kuma ta lashe wato lambobi da dama a Afirka da kuma yammacin duniya. To sai a ƙarshe 'yar ƙasar Gambia, wato Gina Mariam Boss Bitai, ita ma ta kafa tarihin gudun mita, wato na gudun mita 100 cikin sakan 11.
To wannan za ka duba za ta yi tsere mako.
Abdullahi, ai kuwa ba za ta iya tsere ba wannan. Wato Abdullahi, wannan ne ba ta damar lashe lambar zinari a gasar da aka yi saboda kazamun gudu da take yi na mita 100 a cikin sakar 11. To Abdullahi, kamar 'yar wasan mai shekara 29 tana ci gaba da daga tutar ƙasar tata a dukkanin gasannin da take halarta.
Madalla. To Umar, ina ji zagaye na biyu zaka kawo mana ƙarin haske.
Madalla.
Haka yake daga nan sashen Hausa na Radio Faransa, kamar yadda kuka ɗan ji tsomin taɓi, za mu leƙa a bakon namu na yau. Bankin Duniya ce ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya na buƙatar aƙalla shekaru 100 kafin kawar da tsananin talauci da ya haddabi jama'ar su. Bankin ya ce duk wani mutum da ke rayuwa ƙasa da naira 10,275 kowace rana na cikin mutane da ake kallo a matsayin masu fama da tsananin talauci. To dangane da wannan rahoto, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin tattalin arziki Farfesa Muttaka Usman na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma ga yadda zan ta ta gudana.
Farfesa Muntaka Usman, masanin tattalin arziki, shin me za ka ce akan wannan rahoto?
To wannan rahoto dama mu bai ba mu mamaki ba. Abin da yake nunawa cewa shekara kusan 40 da suke ta ba da shawarwari a Najeriya, shawarwarin kuma suna haifar da baƙin talauci da yunwa da fatara. Kuma suke cewa za su ci gaba da ba da wa'annan shawarwari ko da 'yan ƙasar za su mutu ne, kawai a ta ba da wa'annan shawarwarin ana yin irin wa'annan abubuwa. To abu na farko da za a iya ganewa cewa su wa'annan bankuna bankuna ne na 'yan kasuwa, riba suke nema. So saboda haka dole cewa duk abin da za su ba da shawara a kai shine a taki 'yan ƙasa a biya bashin da suke bi. To shikenan, idan haka ne kuwa, to kaga cewa duk wata shawara da za su bada, ba za su bada shawarar da cewa za ta haifa ɗa mai ido ga 'yan ƙasa ba da shi.
To Farfesa, me yasa gwamnatocin ƙasashe masu tasowa irin su Najeriya suke sauraron irin waɗannan shawarwari daga Bankin Duniyar?
To wannan ya taso ne akan yadda muke zaɓar shugabanni, sannan kuma muke tantance shugabanni. Wannan abubuwa ba nan kawai suke faruwa ba, a duk duniya. Bankin Duniya da hukumar tara kuɗaɗe ta duniya IMF suna ba da shawarwarin da ba su hitar da ƙasashen da suke ba shawarwarin cikin matsala. Sun je Latin America, duka ƙasashen Latin America suka sa su cikin akuba fatara da talauci. Duka ƙasashen nan gaba ɗaya yanzu, in banda Brazil da suka zo suka ce to mu mun daina bin wa'annan shawarwarin, za mu yi harkar mu Ta ƙasar Brazil mu ba da mahimmanci akan noma da mutanenmu. And da Silva da ya zo ya gama first term ɗinsa, suka sake dawowa da shi. To yanzu shi yasa ƙasar take a Silva da take, amma duk sauran ƙasashen Latin America suna cikin abubuwa talauci kamar ƙasashen Afirka yammacin kudu da Sahara.
Kamar su shugabannin da suke jan ragamar waɗannan ƙasashe masu tasowa irin Najeriya ba su fahimci wannan al'amari ba ne ko kuma yaudarar su ake?
A'a, ba magana fahimta ba ce ba. Idan ma ka ce ba fahimta ba ce, ai ka yi daidai, saboda cewa shi tsarin mulkin Najeriya kansa a kashi na biyu wanda ya nuna cewa menene ya kamata ƙasa ta fuskanta, ana ce mashi fundamental economic objective na ƙasa, aƙida ce da tattalin arziki a ƙasa, ya nuna cewa duk tattalin arzikin da zaka tafiyar da shi a Najeriya sai ya kasance cewa ya yi ma 'yan ƙasa, ya ba su walwala, sannan ya ba su dama su nemi arziki a ko ta wani hali.
To ina mafita kenan, Farfesa?
Mafita shine 'yan Najeriya su koma su yi karatun tanatsu, su tambayi shugabanninsu cewa wa'annan abubuwan da kuke suna sa mu cikin wani ƙangi na talauci da fatara. Ba za mu yadda ku ci gaba da yin wannan abun ba. In ma tun da an ce ita dama da demokaradiyya cewa ka zaɓi mutumin da kake ganin zai maka aiki ne. So ka tashi ka tambayi shugabannin nan cewa wa'annan abubuwan da kuke yi ba daidai ba, a canza su, in ba a canza su ba ku canza shugabannin.
Farfesa Muntaka Usman, mun gode sosai.
To, na gode.
Madalla, tattauna kenan tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Farfesa Muntaka Usman.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole daga sashen Hausa na Radio France International RFI, tare da ni Ahmad Abba. Shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan mako ya yi tattaki ne zuwa taron masu ruwa da tsaki a fannin bunƙasa tattalin arziki ta kafofin intanet da a turance masana ke kira da digital economy, wadda aka gudanar makon da ya gabata a Lagos da ke kudancin Najeriya.
Shiri na Kasuwa a Kai Miki Dole daga sashe na Hausa na Rediyo Faransa.
Madalla, kamfani ko cibiyar TechCabal da ke gudanar da bincike gami da wallafa rahotanni a kan tasirin fasahar zamani kan hada-hadar kasuwanci da dabarun gudanar da hada-hadar da kuma halin da sabbin kamfanoni ke ciki, ya shirya babban taron na kwanaki 2 da ya gudana a birnin Lagos tsakanin ranakun 9 zuwa 10 ga wannan watan Oktoba. Taron ya samu halartar fitattun masu ruwa da tsaki a kasuwanci da fasahar zamani da suka hada da shugabannin kamfanoni, masu zuba hannun jari da mahukunta, ɗalibai da kuma sauran masu sha'awar bunƙasa kasuwancin zamani a nahiyar Afirka. Kimanin wakilai 4,000 daga ɓangarori daban-daban da kuma masu gabatar da jawabi 85 ne suka halarci taron bunƙasa kasuwancin zamanin ta intanet a bana, wanda aka yi wa taken kawo ƙarshen ƙalubale da ke takaita damarmakin masu ruwa da tsaki na nahiyar Afirka wajen faɗaɗa hada-hadar kasuwanci da takwarorinsu na faɗin duniya. Kamar yadda Tomiwa Alade Kumo, shugaban kamfanin na TechCabal da ya shirya wannan babban taro, ya shaida mana, wanda kuma a taƙaice ya yi ƙarin bayani akan nasarori da yake ganin kawo yanzu an samu.
The theme of this year's conference is building
Makasudin wannan taron shine tsara hanyoyin da za a bi wajen bunƙasa ƙananan kamfanonin hada-hadar hajoji na zamani ta yadda za su yi gogayya a matakin ƙasa da ƙasa, ba wai a nahiyar Afirka kaɗai ba. Rumbun tattalin arzikin Afirka a fagen fasahar zamani na samun ci gaba sosai, abin da yake daɗa bamu ƙwarin gwiwa game da bunƙasar ƙarfin tattalin arzikin namu. Muna kuma fatan ɗorewar hakan a shekaru masu zuwa. Akwai misalai da dama dangane da bunƙasar da muka yi, musamman wajen kafuwar manhajoji irin su Flutterwave da Paystack da ke hada-hadar musaya ko biyan kuɗaɗen hajoji ta intanet.
To allow people move goods and services and to accept payments, to sort logistics, etc.
To wannan taro ya zo ne a daidai lokacin da matasa da dama ke kokawa kan matsaloli da ke musu dabaibayi ta hanyar hana su kaiwa ga matakin yin gogayya da takwarorinsu na sassan duniya. Temi Tayo ɗaya ce daga cikin mahalarta wannan taro, wadda kuma ke aiki da ɗaya daga cikin kamfanoni da ke amfani da manhajojin sada masu zuba hannun jari da ƙwararru da ke neman kafa hada-hadar kasuwancin zamani.
Abu na farko da ke zama ƙalubale shine giɓin da ake samu na wadatar ƙwararrun da suka mallaki fasahohin da ba su da kuɗaɗen aiwatarwa a kamfanonin da ke matuƙar buƙatar su. Saboda dalilan da ka iya zama ko dai na son zuciya ta hanyar fifita waɗanda ba su cancanta ba ko kuma rashin samun bayanai. Hanyoyin da ake bi wajen tantance masu irin ƙwarewar da ake nema domin ɗaukar su aiki ma na da sarƙaƙiya. Ga misali, sai kaga ana ƙoƙarin ɗaukar ƙwararre a fannin fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa, amma sai kaga wanda ba shi da masaniya a fannin kimiyya na neman gurbin.
All of these challenges that slow down the recruitment process. Funding is honestly a hassle.
Rashin kuɗaɗen gudanarwa ma ƙalubale ne babba, duba da halin da tattalin arziki musamman ma a nan ke ciki. La'akari da yadda aka ƙara fuskantar ƙarancin masu bayar da tallafi a nahiyar Afirka, musamman a bara.
And in the last year, funding has received a huge decline here in Africa.
To yayin da Temi Tayo ta zayyana dalilai da ake gani na daga cikin waɗanda ke ciwa matasa marasa ƙarfi tuwa ƙuriya. Shi kuwa Korash Afemide cewa yayi a hali yanzu babu matsalar da ta wuce ƙarancin masu zuba jari a ƙananan kamfanoni ko kuma tallafawa marasa ƙarfi da ke ƙoƙarin amfani da fasahar zamani wajen hada-hadar kasuwancinsu. Matsalar da ya ce ita ce mafi girma da ke ciwa shirin zamanantar da tattalin arzikin Afirka tuwa ƙwarya.
Ai maganar ƙalubale ga ƙananan kamfanonin fasahar zamani ba sabon abu ba ne. Sai dai abin da ya ƙaru shine adadin mutane ko kamfanonin da ke neman kafuwa a daidai lokacin da tallafi ya yi ƙaranci. Matakin da kuma shine ginshiƙi mafi muhimmanci da suke buƙata. Abin da na fahimta shine akasarin masu neman kafuwar ƙananan kamfanoni ko kasuwanci na zamani sun fi mayar da hankali ne wajen neman taimako daga waje, a maimakon mayar da hankali wajen neman tallafin kuɗaɗe ko haɗin kan masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare. Kamata ya mai da hankali zuwa cikin gida. Amma.